Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi ne a kashi na 108. A iya sani na ba ni da wani gida yanzu sai dai niyya, kuma na gaya maka da na samu zan koma. Gidanki da kika baro yaranki kuma ki yi yaya da shi Rabi, wannan kam su ai gidan ubansu ne, dama ni ce bare a gidan. Shi yanzu nake ƙoƙarin na mallaki nawa ko dan gaba. Ya dafe kai. Waɗannan kalamai na Rabi ƙara saka shi a damuwa suke yi, domin gaba ɗaya ta goge masa haddar kalaman da ya zo da su don tsara ta. Na san kin ji haushin kalamai na, amma na gaya miki kuskure ne na yi, kuma insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Ki yi haƙuri ki zo mu tafi. Ɗauke kai ta yi tana kallon wani gefen, yadda ta yi haka ya san ba za ta sake cewa komai ba, don haka shi ma ya yi shiru. Jimawa kaɗan ya ce, Rabi, ta juyo ta dube shi ta ce, na'am. Na yi miki alkawarin babu wani ɗa da zan kuma cewa ki riƙe mu. Ki zo mu tafi, insha Allahu yanda kike so haka za ki yi a cikin gidan nan. Ke idan ma wani gidan kike so ni sai na saya miki, in ya so ki koma ciki. Ta yi murmushi ta ce, kada ma ka ɓata kuɗinka, ni ɗin ma zan saya insha Allahu. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci, ya gyara zama ya ce, Rabi, kin san ban sake ki ba ko? Eh, kuma ba zan taɓa sakin ki ba. Don wannan auren da kike gani daga nan har aljanna. Har cikin ranta wannan kalaman nashi sun mata daɗi, amma sai ta kau da kai ba tare da ta ce komai ba, sai da ya gaji da shirin ya ce, to yanzu idan kika sayi gidan can za ki zauna kenan, ba za ki dawo gidanki ba sai dai ni da yaran mu ringa zuwa ko yaya kike son yi. Ta dube shi ta ce, idan na sayi gidan na koma sai kuma a yi wannan maganar. Mamakin shi ya ƙaru kuma ran shi ya fara ɓaci saboda yadda maganganunta suke ƙara masa damuwa. Gashi ita ɗin sai murmushi kawai take yi kamar bata san zafin kalamanta ba. Yanzu Rabi auren nawa za a jingine kenan har sai kin sayi gida? Cikin halin ko in kula ta ce, to ai kai ka jingine kayanka ko? Bai san me zai ce mata ba, don haka ya koma ya zauna sosai ya jingina da bayan kujerar. Ya cire hular da take kansa ya ajiye, dama shi ya sa yake cikin fargaba da ya ganta tana walwala. In dai aka yi mata abin fushi ya fi so ta ɓata rai ta faɗa son ranta, amma in dai ta fara wannan murmushin tana cewa ba a yi mata komai ba, to haka take, ba za ta bari a yi wata tattaunawa mai ma'ana ba. Yanzu ga shi nan tun da ya zo yake surutu amma ta kasa fahimtar ta, sai abu ɗaya suke faman maimaitawa. Yanayin shirin ya ishe shi kuma ya san ita ba za ta yi magana ba, don haka ya ce, idan ma so kike na raba muku gida sai na raba insha Allahu, zuwa gobe ma sai a gyara miki wani gidan ki koma. Da murmushi ta amsa ta ce, a'a idan har ka koma ya ka ta a'a idan har komawarka ta kama nan da ɗin ma ya isa, tunda matarka ai ba ita ta kore ni ba, mai gidan ne, nan ɗin ma ya ishe ni. To na janye korar, don Allah ki yi haƙuri ki zo mu koma. Ai na gaya maka zan koma idan na sayi nawa gidan. To ki zo mu je, ni zan siya miki gidan, ki yi duk yanda kike so da shi. Ta dube shi tana murmushi ta ce, ka bar shi ma insha Allahu nan da wasu kwanaki zan sayi nawa. Ya koma ya kwantar da kansa a jikin kujera, ya rasa yanda zai yi da Rabi. Yana jin ko kwana zai yi a nan zancen da za ta dinga maimaita masa kenan. Gara ya tafi ya je ya samu Munzali ya ji maganar gidan. Ya nisa ya ce, to ni zan koma Kano. Ya zata za ta ce wani abu sai kawai ta ce, to Allah ya kiyaye hanya. Ta fara ƙoƙarin miƙewa cikin hanzari ya ce, Rabi, ta ɗan koma ta zauna ta ce, na'am. Don Allah ki daina yawan fita, ko ta kama za ki fita ki dinga sanar da ni, tunda dai kin san har yanzu a matata kike ko? Kin ga kenan kina buƙatar izini na kafin ku fita ɗin ko?
Ta dube shi da fara'arta ta ce, "Wani izini kuma bayan wanda ka bani? Ai maganar da kai ka ce na fice maka daga gida ta nuna duk inda nake so na je in dai ba gidanka ba ne." Ya kalle ta da tsananin mamaki, ya ma rasa me zai ce. Sai da ya jijjiga kai sannan ya daure ya ce, "To na janye maganar tawa. Kin ji? Don Allah ki dinga sanar da ni in za ki fita, kuma don Allah ki duba maganar komawa gidan kafin na dawo. Kin ji?" To, da ta ji ya yi shiru ta miƙe tana faɗin, "Ka gaida mutanen gida, ki turo min Barakan mu gaisa." Ta amsa ba tare da ta juyo ba, ta shige ta nufi ƙofar. Yana nan zaune ya rasa me yake masa daɗi. Baraka ta turo ƙofar ta shigo da sallama, sai da ta zauna sannan ta gaishe shi tare da sake yi masa gaisuwar baffa. Bayan ya amsa ya ce, "Hajiya Baraka kenan, kawai sai kika ɓoye min yayar taki." Dariya ta yi ta ce, "Anya kuwa dama ka ɓuya, dama ba ɓuya ta yi ba, muna nan muna dai daga gefe." To ai shi kenan, hakan ma ya yi. Dan yi jim sannan ya ce, "Don Allah ki taya ni ba ta haƙuri, ta yi fushi wallahi." "Insha Allahu za ta huce, ka dai ci gaba da haƙuri kana ba ta baki, amma na san za ta huce. Abin da ya faru ne dai ya ɓata mata rai sosai." "Na sani wallahi, na sani. Ni kaina sai daga baya na gane rashin kyautatawa ta, amma don Allah ki ƙara ba ta haƙuri. Insha Allahu, ni idan ma so take na raba musu gida na amince, kuma tana maganar sai ta sayi gida ni zan ba ta kyautar gida ma, ta yi haƙuri ta dawo don Allah. Insha Allahu zan mata magana. Ai kai da ita kun wuce a ce kuna wannan sa'insa." To ai shi ne. Suka yi sallama ya fito yana fatan Allah dai ya sa kada Baraka ta je ta yi saɓanin aikin da ya saka ta, domin duk wannan rikicin da Rabin take yi masa gani yake duk aikinta ne. Sai shi a yanda yake son Rabi tunani yake ba ta da wayo. Ya dai san idan ta daɗe tana haƙuri da abu to tana da fushi, amma bai taɓa zaton tana da wayon da za ta dinga gara shi haka ba. Tun daga Dutse har suka shigo garin Kano bai ce wa Lalo komai ba. Tunanin ma ya kasa, don haka ya tura kujera baya ya ɗan kwanta. Sai da suka shigo garin Kano sannan ya lalubi wayarsa ya kirawo Munzali don ya ji inda zai same shi. Don ya sanar da shi yana gidan gonarsa. Don haka ya yi wa Lalo kwatancen wajen suka ɗauki hanya. A cikin falonsa da ke gidan gonar ya same shi. Bayan sun gaisa ya mayar masa da yadda suka yi da Rabin, sannan ya ce, to mace ma ya ce mata zan mallaka mata gida ta yi yadda take so, ta ce ba ta so, za ta sayi nata. Ni na rasa wanne gida ne wannan. Munzali ya gyara zama ya ce, eh to gaskiya ni ma ba mu yi maganar wani gida da ita ba. Amma bari na tambayi Mubarak, ka san shi ne abokin shawararta. Ya kirawo Mubarak ɗin a waya inda yake sanar da shi in sun raba gadon gidansu shi ya ba wa Rabi nashi, za a haɗa da nata ya saya mata gida. Ya ce to amma ka san da aurenta ko? Don haka babu yanda za a yi ta sayi gida ta koma ga gidan mijinta kuma yana so ta koma. Eh na san da haka, kuma ni ɗin ma na fi so ta koma gidan mijinta. Idan an sayi gidan 'yan haya za a saka mata ta dinga samun ɗan kuɗin kashewa. Haka muka yi da ita. Ai ko mutuwa mijinta ya yi ba za ta yi wannan zaman ba da ranmu da lafiyarmu, balle mijinta yana nan. To ko da na ji. Suka yi sallama ya ajiye waya sannan ya duba Abban ya ce, kana ji gidanmu ne dama muka yi magana za mu sayar mu raba. To ashe shi ne Mubarak ya ba ta kasan shi ya ce a haɗa da nata kasan sai ya saya mata gida ya saka mata 'yan haya. Ai babu inda za ta zauna sai a gidanka insha Allahu, in dai ba wata matsala ce kuma ta kuma tasowa ba. Masu sauraron mu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatunmu na gaba na wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to a danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shirinmu ya zo a irin shirye-shiryen da muke gabatar muku a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa zai zo gare ku. Don haka Ko yaushe a ringa dakon mu, za mu ringa kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.